الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammacin na Lahadi 15 ga watan Sha'aban na shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu na shekara ta 2024 miladiya. Allah ya ƙaddari haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ilm, da ke nan Gubi Campus na Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke nan Bauchi, domin gabatar da darasinmu na littafin La ilaha illallah ma'anaha wa shurutuha wa nawaqiduha wa fada'iluha na babban malamin nan Muhammad bin Sa'id bin Raslan, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa afuwa. A darasin namu na yau, ta wata fuskar zai zama a matsayin darasi ne na farko, saboda makon da ya gabata ko darasin da ya gabata mun karanta muƙaddima ne ko shimfiɗa na wannan littafi. So masu bibiyan littafin, insha Allah yau karatunmu zai zamo daga shafi na 9 ko? Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innal hamdalillah, malam ya ce dukkanin godiya sun tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, sannan muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah madaukakin sarki ya yi mana tsari daga sharrin kawunan mu, wa sayyi'ati a'malina, kuma ya yi mana tsari daga munanan ayyukan mu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shirya to babu mai batas da shi, wa man yudlil, wanda ko Allah madaukakin sarki ya ɓadda shi, fala hadiya lahu, to shi kuma bai da mai shiryarwa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, sannan ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku yadda mutuwa ta zakke muku face kuna matsayin musulmai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai wacce take guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta mata abokiyar zamanta daga jikinta, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga su biyun a matsayin mafarin halittar jinsin ɗan adam, sai Allah ya watsa halittu masu yawa na daga jinsin mazaje da kuma mata. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, sannan ku ji tsoron Allah madaukakin sarki wanda kuke roƙon junanku da shi, ma'ana kuna roƙon junanku da sunansa, sannan kuma ku kiyaye ko ku kula da zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lallai Allah madaukakin sarki ainihin mai bibiyan al'amuran da kuke aikatawa ne, kuma yana sane da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana wacce take daidai. Yuslih lakum a'malakum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya inganta muku ko ya kyautata muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulah, haƙiƙa duk wanda yake wa Allah da'a kuma yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Allah ya sa muna cikin su. Idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan wannan abin da muka karanta shine mene ake kiransa? Na'am, ku kira shi da asalin sunan da muka kira shi, khutbatul haja ko? Mumtaz. Muka ce wannan shine abin da ake kira khutbatul haja, shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk lokacin da zai gabatar da wani abu na jawabi ko wa'azi ko khutba, to yakan buɗe da wannan khutbatul haja din. Sannan kuma muka ce hakan yasa ta zamo sunna duk wanda zai kwaikwayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wajen gabatar da duk abin da zai gabatar, to ya buɗe da wannan khutbatul haja, ko da kuwa wannan abin da zai gabatar din menene muka ce? Na'am, ko da zai jagoranci mene? Ya subhanallah, haba ku ka yan uwa. Muka ce ko an kira ka a matsayin limami ko ɗalibin ilimi, ka zo ka jagoranci ɗaura aure ko? To, sai malam ya ce amma ba'du, bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, hakika mafi gaskiyar zance shine littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, mafi alkhairin shiriya shine shiriyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa sharral umuri muhdathatuha, mafiya sharri cikin dukkanin al'amura su ne al'amuran da aka kirkiro su cikin addini, wa kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro cikin addini to matsayinsa bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, kowace bid'a kuɓata ce, wa kulla dalalatin finnar, kowace bata kuma makomarta zuwa wuta ne. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Malam ya sake cewa amma ba'adu, bayan haka, fa awwalu ma yajibu 'ala al-ibad ma'rifatu al-amri alladhi khalaqahum Allah lah wa akhadha 'alayhim al-mithaqa bih wa arsala bihi rusulahu ilayhim wa anzala bihi kutubahu 'alayhim wa li'ajlihi khuliqat ad-dunya wal akhirah wal jannatu wan nar wa bihi haqqat al-haqqa wa waqa'at al-waqi'ah wa fi sha'nihi tunsabu al-mawazinu wa tatatayaru as-suhufu wa fihi takunu ash-shaqawatu was-sa'ada wa ala hasabihi tuqassamu al-anwar wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Malam ya ce fa awwalu ma yajibu 'ala al-ibad, lallai farkon abin da ke zamowa wajibi akan bayi, ma'rifatul amri alladhi khalaqahumullahu la, shine su san al'amarin da Allah madaukakin sarki ya halicce su domin sa, wa akhadha alaihimul mithaq, sannan ya kulla alƙawari tsakaninsa da su, wa arsala bihi rusulahu ilaihim, sannan ya aiko manzanninsa a sanadiyar wannan al'amarin izuwa gare su, wa anzala bihi kutubahu alaihim, sannan Allah madaukakin sarki ya saukar da littattafansa ga su waɗannan mutanen, wa li'ajalihi khuliqatid dunya wal akhirah, wannan al'amarin a domin sa ne aka halicci duniya da lahira, wal jannatu wan nar, a sanadiyarsa ne aka halicci aljanna kuma aka halicci wuta, wa bihi haqqatil haqqa, a sanadiyarsa ce alƙiyama za ta tabbata, wa waqa'atil waqi'a, mai aukuwa ta auku, duka dai ita ce sa'ar kiyama. Wa fi sha'anihi tunsabul mawazinu, sannan a game da lamarin wannan abin da aka halicci ɗan adam da shi ɗin ne za a sanya mizani, ma'ana mizanin auna kyawawan ayyuka da kuma na munana. Wata tatayaru suhufu, sannan a sanadiyarsa ne kuma za a rarraba Takardu, ma'ana sakamakon ayyukan da bayi suke aikatawa. Wa fihi takunu shaqawatu was sa'ada, kuma a sanadiyarsa ne ainihin halittu ko bayin Allah za su rabu zuwa gida biyu, a samu wasu su zama matsiyata marasa rabo, a samu wasu kuma su zama masu rabauta. Don haka tsiya da rabauta duka yana tabbatuwa ne a sanadiyar wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu domin sa. Wa ala hasabihi tuqassamu al-anwar, sannan kuma a bisa gwargwadon wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayinsa a kansa ne Allah Maɗaukakin sarki zai rarraba haske. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, lallai ku duk wanda Allah Maɗaukakin sarki bai sanya masa haske ba, fama lahu min nur, to lallai wannan baya da haske. Allah ya sanya mu daga cikin bayin da za su ci moriyar samun haske a ranar alkiyama. Ya ƴan uwa, malam ya ce fa awwalu ma yajibu 'ala al-ibadi ma'rifatu al-amri alladhi khalaqahum Allahu la. Farkon abin da ke zamowa wajibi akan bayi shine su san abin da ko al'amarin da aka halicce su domin sa, ko al'amarin da Allah madaukakin sarki ya halicce su domin sa. Jama'a, menene manufa ko dalili na halittar ɗan adam da aljan? Allah ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya faɗa cewa ban halicci jinsin mutane da aljanu ba sai don su yi mini bauta, sai don su bauta mini ni kaɗai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar wani abu na arziki ko ciyarwa daga wajen su mutane ko daga wajen su aljanu, domin inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Duk abin da ɗan adam ko aljan zai yi gadara da shi na arziki ko wani falala ko wani abu na more rayuwa, to yana samu ne daga falalar Ubangiji, daga falalar Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah Maɗaukakin sarki shine mawadaci, ku kuma ku ne mabukata ainihin daga wajen Allah Maɗaukakin sarki ko daga taskar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka manufar halittar mu domin mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ne shi kaɗai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla alƙawari tsakaninsa da bayinsa akan cewar za su yi masa bauta shi kaɗai. Kawai wannan shine ɗabi'a da sunnar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kansa. Fitratallahi allati fatara nasa alaiha, shine ainihin zubin halitta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayinsa a kansa. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowane abin haihuwa, kowane abin da kaga an haifa, ana haihuwarsa ne akan wannan fitrar na bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Idan kaga an samu wani tangarɗa, wani ya taso ba a bisa turba ko a bisa manhaji ko a bisa tafarki na bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba, to an samu tangarɗa ne daga wasu dalilai da suka bijiro masa a rayuwarsa na duniya ɗin, amma sai ya zamo ya saba wa fitrar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi a kanta. Don haka manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce idan ka ga mutum ya zamo Kirista, to fa abawahu yunassiranahu. In ka ga mutum ya zamo Bayahude, to fa abawahu yuwahhidanahu. In ka ga mutum ya zamo ainihin bamajuse ko mushriki mai bautar wasu ababe daban, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce au yumajjisanahu, ko kuma su iyayen nasa ne suka mayar da shi ya zamo bamajusi. Amma asalin fitirar da Allah Maɗaukakin sarki ya kulla alkawari tsakaninsa da bayinsa shine za su bauta masa ne shi kaɗansa ba tare da sun yi masa tarayya da komai ba. Don haka ya ‘yan uwa, mu sani cewar a bisa wannan dalilin ne wa arsala bihi rusulahu ilaihim, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko dukkanin manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ya aiko su ne domin su zo su tabbatar da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayinsa a kai. Wa anzala bihi kutubahu alaihim, duk littattafan da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya aiko tattare da waɗannan manzannin, ya saukar da waɗannan littattafan ne domin ainihin su zamo shiriya, su zamo tsari, su zamo tsani yadda za a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, bautar ta zamo karɓaɓɓiya a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wali ajalihi khuliqatid dunya wal akhirah, duniya da lahira gaba ɗaya an halicce su ne domin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Ka gane cewar wannan abin da malamai kullum suke kiran ka zuwa gare shi, kuma suke kiran ka ka kyautata shi na bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da kayi masa tarayya da komai ba. Sannan na cewar ka zo ka san menene bautar ta yadda za ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ɗin, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa cewa khudhu anni manasikakum, duk wani abin da za ku yi na ibada to ku koya daga wajena. In sallah ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce muku sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallar ku kamar yadda kuka ga nake yi. Don haka duk abin da za ku yi na bauta, lallai ku yi ƙoƙari ku ga kun yi shi kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koyar, domin wannan bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ɗin ita ce manufar komai. Domin ta aka yi komai, domin ta aka halicce ka, domin ta aka halicci duniya, domin ta aka halicci wuta, domin ta aka halicci aljanna, domin ta ne za a yi sa'ar kiyama. Duk abin da zai auku a ranar alkiyama zai auku ne sanadiyar wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka domin ta. Malam ya ce wa bihi haqqatil haqqa, ko akwai sura su kutuma alqur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya kira ta suratul haqqa, da aka buɗe ta da cewa alhaqqatu mal haqqa wa ma adraka mal haqqa. Duk wannan tana magana ne akan sa'ar kiyama da firgici da ɗan adam zai samu kansa a cikinta a ranar alkiyama. Duk waɗannan abubuwan za su faru ne sanadiyar dai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu domin sa, shine bauta masa shi kaɗai, domin a tantance waye ya amsa kirar Allah da manzanninsa, ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ɗin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni, sannan wane ne kuma ya bijire ya kangare. Kowanne a kai shi sakamakon da ya dace da shi. Wanda ya yi daidai ya tafi aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wanda ya bijire ya kangare ya tafi wuta, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sannan malam ya ce wa waqa'atil waqi'a. Nan ma akwai sura su kutuma alqur'ani, ai suratul waqi'a, da Allah ya buɗe ta da cewa idza waqa'atil waqi'a. Duka dai tana magana ne akan sa'ar kiyama. Wa fi sha'anihi tunsabul mawazin. Sannan a game da lamarin wannan abin da Allah ya halicce mu domin sanne za a dasa ko za a sanya ainihin ma'aunai na auna ayyukan bayi. Wata tatayaru suhufu, sannan a sanadiyarsa ne kuma za a raba ko za a watsa takardu. Ai kowa ya yi imani cewar ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai auna ayyukan bayi. Cikin bayin da za a auna ayyukansu akwai ni, akwai ka, akwai ku, akwai mu gaba ɗayanmu. Haka ne ku? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa alƙari'a wa ma adraka, ya ce mene? Yawma yakunu nasu, sai ya ce me? Sai ya ce mene? Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda mizaninsa na auna ayyuka kyawawa suka nauyaya, sai Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya, lallai wannan yana cikin rayuwa yardajjiya, rayuwa a bar jin daɗi, irin rayuwar da kowa yake so a ce ya same ta a ranar alkiyama. To a gefe guda kuma sai Allah ya ce me? Wa amma man khaffat mawazinuhu, ko amma wadda ma'aunayyansa na aikata ayyuka kyawawa shi kuma khaffat, ba su nauyaya ba. Menene kishiyar nauyi ne? Na'am, mun ce wanda ma'aunayyansa suka yi nauyi fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin rayuwa yardajjiya. To amma man khaffat mawazinuhu, kishiyan wancan shine wanda ma'auninsa yayi me? Na'am, ya sauƙaƙa ko? Shine kishiyar nauyi? Ko dai Hausar bata ishe mu ba ne dukan mu? Yayi kaɗan ko? Yawwa, to ga wani ya ce yayi sako-sako. Allah ya saka da alkhairi. Wanda ma'auninsa na auna kyawawan ayyuka yayi sako-sako, bai yi nauyi ba, to shi kuma fa ummuhu hawiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to wannan kan mahaifiyarsa a ranar alkiyama ita ce hawiya. Me ce hawiya?
Ita ce wata wuta ce daga cikin wuta na.